Mu Muhammadawa ne, kuma ba wanda ba za mu saɓa da shi ba dalilin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku sani, rashin jituwa ko saɓani tsakaninmu da wani ba zai hana mu yi masa adalci ko faɗar gaskiya a kansa ba. A yau babu wani ɗan siyasa a Arewa kamar Kwankwaso, duk da ya gajiya a waɗansu ɓangarori, ku tuna mutum tara yake. A cikin wannan bayani za ku ji matsayarmu a kan Kwankwaso daga bakin Injiniya Ibrahim Abdullahi, sakamakon kuskuren fahimtar da al'umma take yi mana bisa maganganunmu da suka gabata a kansa. A yi sauraro lafiya.
To bari in cika muka da maganar Kwankwaso. Mutane na mun mummunan fahimta. To yau zan yanke wannan saboda na ta samun saƙonni. Mutane na ganin abubuwan da suke faɗa ɗin nan faranta mun suke yi. To ba duk wanda ya soki Kwankwaso ba zai faranta mun ba, ni aure na ya saba Allah. Me yasa? Saboda Ubangiji na cewa la in shakartum la azidannakum. Duk sanda Ubangiji ya yi muku ni'ima kuka gode, zai kara muku. Amma kuka kafirce fa, ya ce azabarsa za ta shafe ku kuma mai tsanani. So butulcewa ni'ima haɗuwa da azabar Allah ce, haɗuwa da fushin Allah ne, ya zama sabo. Shi ko wannan bawan Allah, Allah ya ajiye shi akan kyauta ne kuma ni'ima ce da Allah ya yi. To amma bari in yi bayani don mutane su fahimci matsayina. Matsayina da nake faɗe na tsakanina da su, sun mana butulci da sunan mu da Allah ya sa mana sunan Muhammadawa. Saboda yau Allah ya kasa wannan addini da ma'aiki ya zo da shi, ya kasa shi kashi biyu, kamar taguwar Annabi Salihu da yake faɗa, gashi ta bayyana. Allah ya ware wasu ya ba su su ne na Annabi Muhammad, ya yi musu sunan Muhammadawa. Ya ware wasu kuma ya musu sunan Taimiyawa. Annabawan guda biyu ne, annabin Allah da ya aiko da annabin da al'umma ta naɗa shi. Abin da musulunci yake kai kenan duk duniya a yau, tun daga kusan shekaru ɗari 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 da yawa. To mu Allah ya mana arziki sai ya ƙaddara mana muna cikin Muhammadawan. To mu da aka yi mu ne na ce waɗannan Kwankwasawan sun mana laifi. Wannan magana tana nan, to amma bari in yi bayani don mutane su fahimta. Kuskure ne zagin Kwankwaso, kai ba kuskure ba ne, saɓan Allah ne, kai ba saɓan Allah ba ne, yi wa Allah butulci. To amma bari in yi bayani don mutane su fahimci meye matsayina da suke kuskuren fahimta ta. Malaman hadisi, yan uwa, suna yin bayani akan wane ne adali. Adali shine wanda shi shi kaɗai in ya ga wata duniya gaba ɗaya ya lazamta mata ta ɗau azumi. Wannan shine matafiyar Shafi'awa, kuma har mu Malikawan a haƙiƙan lamarin haka yake. Adali biyun da ake faɗa ba ga dukkanin kunzumin al'umma ba ne. In ka je wurin fakihai za su ware maka, za su gaya maka. Adali shine wanda za a iya ba shi aure ko a karɓa aurensa. Adali wanda shine in yi magana ba a kaucewa don an san baya faɗin abin da ba haka ba. Adali shine a ƙa'idar hadisi ake karɓan in ya ce manzon Allah ya ce kaza ake karɓa, ba a kokwanto. Adali shine ina da dai abin da yan boko ke kira attributes masu yawa. Don ana faɗan attributions, ma'ana sifofi na shi adali, har sai zuciya ma ta dinga ɗauka, to ai babu yadda za a yi fiye garin mutum ya zama adali. Wannan kan makami ne na annabawa sai mala'iku. To shine malaman hadisi sai suke cewa a'a, za a samu adali ba sai lalle annabi ba, sai lalle mala'ika ba, ba ma sai lalle waliyi ba. To ina so ku saurare ni da kyau. Wane ne adali? Sai suka ce. Wane ne salihi? Sai suka ce. Shi ɗan adam, a cewar malaman hadisi, in ka cire shugaban halittar shi kaɗai, wanda Allah ya sa masa kambin shugaban halitta kuma shugaban annabawa, shugaban mala'iku, shi kaɗai Allah ya sa wannan kambin. Suka ce to cire shi, Duk wanda ka cire, duk wanda ka taɓa in ba shi ba, kowaye, ba insanul kamil ba ne. Annabi Muhammad shi kaɗai ne insanul kamil. To shi ne suka ce duk wanda ka sa shi a gaba, duk ɗan adam da ka sa shi a gaba, dukkansu, in dai za ka bi shi, ka bi shi, ka bi shi, ka bi shi, sai ka samu wani wuri da za ka ce kai ayya, kai ya kuskure, kai asha. Duk ɗan adam in dai za ka sa shi a gaba, ka bi shi, ka bi shi, ka yi masa biyayya ƙurla, sai ka samu wani wuri da Allah ya gajiyar da shi da za ka ce kai co. Kowa sun cira annabi Muhammad shi kaɗai ne. Amma kowa ka sa gaba, ji duk waliyin da ake faɗa yana ganin al'arshi yana kaza, in ka sa shi a gaba sai an kai ka samu wani wurin da za ka ce ayya. In ji malaman hadisi, kuma lamarin nan haka yake. Babu wanda Allah bai yafawa kuskure ba, kowa kuma da irin nau'in kuskuren da Allah ya sa masa. Dan me? Dan ya tabbata shi dan adam ne. Mun gane? To malaman hadisi suka ce haka. To tun da haka ne, ba mutumin da za ka bi bai da mayafi fari da baki, duk wanda ka bi. To sai suka ce to a nan ya za a yi a samu salihi, tunda kowa na da lum'a? Ya za a sami kamili, ya za a sami adali, tunda kowa na da lum'a? Malaman hadisi suka ce to in ka sa mutum a skeli, kai ka san mutum, in ka sa shi a skeli, ko kuma ko al'umma kun san mutum, in kuka ɗora shi a skeli na bincike, sai kuka dinga duba lamarinsa ɓangare kaza abin arziki ne, lamarinsa abin na ɓangare kaza abin yabo ne, lamarinsa ɓangare kaza madalla, lamarinsa ɓangare kaza madalla. Sai kuka yi lissafin gaba rayuwarsa, abubuwan da za a ce alasan barka su ne kashi 7, abubuwan da za a ce kai ayya kashi 3 ne ko 2. Ma'ana alhairi da kyautatawa ta rinjayi munanawa. To wannan sunansa salihi a kowane littafi a shari'a ta musulunci. Wannan yana cikin ajin salihai, yana cikin ajin adalai. Duk wanda kyakkyawansa ya rinjayi mummunansa, sunansa adali, sunansa salihi, sunansa kamili. Amma sai aka ɗora mutum a sikeli, munana suka yi rinjaye, wannan sunansa mutumin banza, wannan ba salihi ba ne, wannan ba kamili ba, in ji malaman hadisi. To jama'a, wannan shine ma'aunin ɗan adam. Duk sanda ka auna ɗan adam kyakkyawa ya fewa, to ka sa shi a ajin salihai, haka malamai suka faɗi. Duk sanda ka ɗora ɗan adam mummuna ya fewa, to ka sa shi a cikin 'yan iska, wannan haka shari'a ta ce. To a nan sai mu dawo kan maganar Kwankwaso. Ku tuna, na farko dai ɗan Kwankwaso ɗan adam ne. Na biyu, babu wani mutum da ya taɓa ji na ce Kwankwaso a sha, Kwankwaso ba mutumin kirki ba, ba taɓa jin wannan harshe na ba, kuma ba za a ci shi ba. Ko zama da na yi a kan Kwankwaso wanda muka gama zaman, yara suka yi wa zaman suna da gajiyawar Kwankwaso. To a yin kuka duba wannan hadisin nake tabbatarwa cewa ɗan adam ne shi wanda aka tabbatar da cewa yana da wani wuri wanda ya gajiya. Ai abin da ne bayani kenan, cewa ya gajiya ɓangare kaza. Cewa wane ya gajiya ɓangare kaza ba cewa kake cewa wane ba mutumin kirki ba ne. Kuma dukkan wanda yake kin Kwankwaso, duk wanda yake kin Kwankwaso, amma dai zai lissafin rayuwar Kwankwaso, to ai ya san cewa zai sa shi a ajin waɗancan mutane da ake kira salihai. Saboda ko a gwamnatance dai ka san alhairinsa ya rinjayi in ma ya yi wani abu ba daidai ba. Ina so ku bi na hankali. To gajiyawarsa ne bayani, zantuka biyu kacal na yi a kansa, kuma su nake maimaitawa. Ban yi kuma biyun nan ba sai da aka kai wurin da zan yi, tunda da ba da wannan harshen nake magana ba. Kalmar da nake faɗa shine ya gajiya, gajiyawar ta sa, wato gajiyawarsa baya sauraron a ba shawara, kuma shi da kansa ya faɗa. Ana cewa ba a juya Kwankwaso, ana cewa ba a juya, to eh, amma za ka juya Kwankwaso ne in ka zo da kaza da kaza, wannan gajiyawa ne.
Kuma kuskure ne a ci duk wanda kai ma'amala da shi ta siyasa ya ce kai ba ka bi sai dai a bi ka. Wancan ya ba da shawara, wancan ya ai wannan ya ba da shaida, wancan ya ba da shaida, wancan ya ba da shaida. To kamata yi ka dubi maganar, in dai ana jefa maka wannan ɗin, ka duba ka ga haka ne. In haka ne, to a sauya mana, ai abin da ya dace. To wasu kuma ka zauna da su, kamar yanzu game da zaɓen ƙananan hukumomi, wani mutum takanas ta Kano ya yi ya same ni yake cewa, jina fahimtar nan da kai cewa Kwankwaso bai adalci ba, ya yi ɗore-ɗora, kuskure aka kawo maka. Ya abin ya faru? Ce kaji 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 kaji. Wallahi bai tsoma baki ba, wallahi sai da ita da 'yan takarar nan, wallahi sai da iware mutane biyar, wallahi bai ware mutane biyar ɗin nan su zaɓi 'yan takara ba sai da duk 'yan takarar suka ce sun yadda, sun ba shi dama ya zaɓi mutum biyar, mutane biyar ɗin da za su zo su zaɓi wanda za su yi takara, sun yadda ai haka. Ya rantse min an yi haka. Mun gane? To me da kawai ni nake son faɗa gurguje shine cewa na ce Kwankwaso na da gajiyawa, ya kasa kama jihar Nasarawa. Ni ina da masaniyar da ya bi yadda ya kamata ya bi, da yanzu jihar Nasarawa gwamnatin NNPP ce. Ni na san abin da na sani. Da Kwankwaso ya bi abin da ya kamata ya bi, ni na san jihar Jigawa, na san fitinar da take cikinta daidai lokacin zaɓe, wanda ga fitinar yanzu tana bayyana. To da yanzu jihar da Jigawa, wallahi lazi gwamnatin NNPP ce. Ba don wannan gajiyawa ta Kwankwaso ba, da yanzu jihar Kaduna NNPP ce. Tsaye da Kunkuyen ma kuskure ne, saboda shi Kunkuye dukkanin mutanen Kaduna karuwar siyasa suke ɗaukansa, bai da alƙibla, karuwa ne shi a siyasa. Ya yi tufka, ya warware, ya tabbatar da cewa shi na siyarwa ne, ya ɓata siyasarsa. Amma akalla akwai Shehu Sani, yana da lum'a, amma dai ya fi Kunkuye nagarta. Mutanen jihar Kaduna za su fi jin daɗin bashi ƙuri'a. Daman Nasiru da duk wanda ya tsarar mutane ne waɗanda an riga nema ake yi ma. Shi Nasiru yanzu mutanen Kaduna da Allah zai aiko mala'iku su sa shi a wuta suna kallo, shi ne hankalin zai kwanta, saboda tabbatar da cewa ba sa ƙaunarsa. To yanda ba sa ƙaunarsa, haka ba sa ƙaunar duk abin da Nasiru ba yake ƙauna. Mun gane? Saboda haka a daidai lokacin NNPP ita kaɗai ce, wato ita kaɗai ce zafi, abin da Bature ke kira alternative, a very substantial one. To Kwankwaso bai lura da wannan mutum. Wannan bayanai na yi. Wannan baya cewa ba mutumin kirki ba ne, wannan baya cewa bai da alheri. A'a, yana da gajiya, kuma duk ɗan adam yana da gajiya. Ko ban faɗi wannan ba sai da sunan nasiha, me zai hana ya gyara? Abin da nake faɗa kenan. Duba littafi na A Creed of Pan African Voter, miliyan nawa na kashe don a yi wannan gyaran kawai. To dawo kan magana, kun ji wannan maganar na faɗa. Amma duk sanda nake maganar Kwankwason, at the same time na cewa in dai maganar mulkin jihar Kano ne, duk yadda ka kai ka kawo, aje a sake bin bayanan da ne, duk yadda ka kai ka kawo, jihar Kano a hannun Kwankwasiya shine kake hannun Allah, take hannun annabin Allah, saboda nan ne kawai kake da mutanen arziki waɗanda al'umma ke zuciyarsu suke yi don al'umma, ko da suna da kuskure. Na faɗi wannan sau nawa. Na ce an gwada sauran, an tabbatar da cewa ba su da alhairi ba, kuma za a taɓa samun alhairi a kansu ba. Ni kuma ina da yaƙini wanda duk ike ɗan siyasa a jihar Kano, kai ni yanzu a arewa ma, in dai ba a Kwankwasiyan nan ba, ba na yi mas ba na da wani fatan alhairi a kan, saboda na san kawai ba mutum arziki ba. Su kwa sun gwada, suna yin ƙoƙari, shi ta kuma gajiyawa daban. Jama'a, ku gane wannan. Kuma a yau ka so ba ka so ba, ka ƙi ba ka ƙi ba, ka yadda ba ka yadda ba, arewa ba ta da ɗa kamar Kwankwaso. Ka yadda ba ka yadda ba, komai ba komai da ka kai da ƙinsa, ba ka da ɗa ɗan halal a siyasa kamar sa arewa baki ɗaya, duk yadda ka kai da ƙinsa. Wannan magana a bayyana take. La yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Wannan ita ce magana. Wancan ɓangare da na yi magana ɗaya, na biyu, a matsayina na Muhammadi ne magana.
Muna da tafiya wacce take ta Annabi ce gaba ɗaya, kuma ita kaɗai ce tafiyar Annabi yau a duniya. Ina da wannan yaƙini, Allah ne ya kafa ta, Annabi ne ya kafa ta. Mu kuma muna cikin wannan tafiya, kuma cikin ta za mu mutu. Wanda yake shugabantar tafiyar nan a yanzu ake gani a fili a ido, ya zamto bai da wanda yake so ya yarda da shi a siyasance kamar Rabiu Musa Kwankwaso. To duk bala'in da yake samunsa a yau, da bala'in da ya same shi a jiya, da bala'in da ya same shi a shekaran jiya da sunan gwamnati, saboda ƙaunar Kwankwaso ne kawai. Duk abin da ya sami iyalinsa yau, ya same su a jiya, ya same su a shekaran jiya na munanawa, albarkacin mai gidansa yana ƙaunar Rabiu Kwankwaso, yana tare da shi. Duk abin da ya sami almajirai da masoyansa yau, ya same su a jiya, ya same su a shekaran jiya mummuna da sunan gwamnati, ya same su ne saboda jagoransu yana ƙaunar Rabiu Musa Kwankwaso. Billahi tallahi wallahi. To sai kuma ramari ya zo hannun Rabiu Kwankwaso da zai nuna wa Allah godiya, ya nuna wa wannan ɗashi ma ɗa ne, yadda ya haɗiye ƙarin kunama, ya nuna soyayyarsa cikin musifa, bai ja wa Rabiu Kwankwaso baya ba. Lokaci ya zo da Rabiu Kwankwaso zai nuna wannan, sai ya zama bai nuna ba, gwamnansa bai nuna ba, ko mun ba su lokaci muna zaton cewa zai yiwu, bai yiwu ba. Wannan shine muka fito akan Annabi, kowa za mu dirje shi, za mu rabu da kowa, ko ita ce uwa da ta durkusa ta haife mun, Annabi ba komai bane a wurinsa, a wurinta, ta kama gaban ta, kama gaban mu, dan Annabi ya fita. Ba Annabi ne ya fita ba, hancin takalmin Annabi ya fita. Ba hancin Annabi ne ya fita, hancin takalmin Annabi ne ya fita ba, wurin da hancin takalmin Annabi ya taka ya fita. Saboda haka za mu rabu da kowa akan wannan. To akan wannan na yi magana. An mana butulci kuma gaskiya ne, an mana rashin amana gaskiya ne akan Annabi, kuma kowa za mu gaya masu wannan. Wannan ita ce maganar da na yi. Kun gane? Ba cewa na ban taɓa cewa ba mutum arziki ba ne. A kan wannan magana ta Muhammadanci an mana butulci, kuma a kanta muke, ba kuma za mu sake zaɓen gwamnatin ba. Ashe Abba Kabir in ya gaji fituna wacce Manzon Allah da Ibn Taimiyya ne suke yin ta, ya zama bai kula ba abin da ya dame su da ita, ashe Annabi ne ba komai aurensa ba. Dan da Bill Gates ne da dukiyarsa, wallahi sai karya kumallo da wannan case ɗin. Baban Gida da Alhaji Sa'ad Abubakar su suke shugabantar wannan. Abba Kabir zai karya kumallo da wannan, dan ya yadda sai ya kashe wannan fitinar zai samu kwanciyar hankali, jiha za ta samu kwanciyar hankali. In ku bai karya kumallo da matsalar Annabi da ɗan Taimiyya ba, ka tabbatar Annabin ne ba komai a wurinsa. Wannan shine dalili, kuma wannan shine hukunci, kuma wannan a fili yake, yan uwa. Wannan shine abin da ya faru. Muka tabbatar Annabin ne kawai ba komai a wurinsu ba. Dan da aka san haka ne da na faɗa muku, da shi za su karya kumallo. To ni ku Muhammadi ne, don wannan ne wannan buɗe wuta, kuma akan wannan nake. Haka fahimce ne. Mun ce Rabiu Kwankwaso ba yadda za ka yi ka ce mutumin banza ne saboda bai yi aikin banza ba. Ba yadda za ka ce ba mutumin kirki ba ne saboda ya yi aikin kirki. Kuma wanda duk ya bi shi da gaskiya, mu muna ganin mutumin arziki ne. Kuma jihar nan ba ta da kamar su, arewa ba ta da kamar su, wannan daban ne. Kuma akan wannan nake, kuma wannan shine gaskiya. Amma akan Annabi Muhammad abin da ya mana kuma gashi, akan wannan nake. Wannan ita ce magana. A daina mu wani fassarori da Allah, a daina mu fassarori. Wannan shine matsayina. Salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wasallam.